Mutum yana son zai yi wato saduwa da iyalin shi ya ɗau lokaci, sai ya zamanto ya kasa. Su kuma mata akwai abubuwan da suke sha wanda yake fin ƙarfin ɗabi'arsu. Maganar gaskiya muke, maganar gaskiya muke. Sai mace ta je ta sha abubuwa, ta sha abubuwa, ta sha abubuwa. To sai ya zamanto shi kuma mijin idan ya zo, ƙila in akwai sanyi a jikin shi ko lafiyarsa ta ƙaranta, sai ya zo. Wato wannan ni'iman da take muku yawa takan sa mazaje su yi saurin inzali. Sannan mun sha muku magana, ba komai za ki riƙa ɗauka kina ambamawa ba, ba komai za ki riƙa ɗauka kina kwankwaɗa ba. Na farko ki san mijinki, ki san yanayin mijinki ya yake. Wannan matsala dai wadda kullum ita ce dai ake ta magana a kai, ba mata ba maza, kowa za ka ji dai in ya tashi matsala ce za ka ji ta sanyi, wa ya mutu, wa ya tashi, wa aka kai, wa za a kai, wa aka ɗauko, wa aka kaza. Matsala ce babba mai girma, kuma matsala ce wadda take cin zuciyar mutum. Idan na ce take cin zuciyar mutum, ya'ani takan ba mutum wahala. Mutum yana son zai yi wato saduwa da iyalin shi ya ɗau lokaci, sai ya zamanto ya kasa. Su kuma mata akwai abubuwan da suke sha wanda yake fin ƙarfin ɗabi'arsu. Maganar gaskiya muke, maganar gaskiya muke. Sai mace ta je ta sha abubuwa, ta sha abubuwa, ta sha abubuwa. To sai ya zamanto shi kuma mijin idan ya zo, ƙila in akwai sanyi a jikin shi ko lafiyarsa ta ƙaranta, sai ya zo. Wato wannan ni'iman da take muku yawa takan sa mazaje su yi saurin inzali. Sannan mun sha muku magana, ba komai za ki riƙa ɗauka kina ambamawa ba, ba komai za ki riƙa ɗauka kina kwankwaɗa ba. Na farko ki san mijinki, ki san yanayin mijinki ya yake. Shekara 10, shekara 5 ba wasa ba ne. Duk inda kika yi shekara 1, shekara 2 da mijinki, kin laƙance shi, kin san ɗabi'unsa, kin san yanayin mu'amalarsa. To a haka ake bi da maza. In kika ce za ki ƙaro wasu abubuwan da za su canza masa ɗabi'an nan da halittar nan, to ke ce dai za ki ta shan wahala. Domin in kika sha wannan abu ya miki yawa, ya tsuma ki, ya tsuma ki, za ki dawo kuma idan ya zo ba abin da zai iya yi minti 2, minti 3. So da yawa mun yi fira da wasu matan, wannan abin shi ya jefa su yin istimna'i. Wasu ba sa iya haƙura, ga sha'awar ta fara tasowa, shi kuma mijin ya kawo da wuri, shi kenan sai su kama wasa da al'aurarsu. Wasu kuma wanda ba tsoron Allah sai kaga an shiga wani babban matsala, wata hanya wadda ya dai muce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda muke faɗa muku kullum. Ba wai mun ce kar ku sha maganin ni'ima ba, kar ku sha kaza, amma abin da yake faruwa ki tabbatar ya mijinki yake, shekarun shi da yanayin lafiyarsa da yanayin mu'amalarsa ta ɗabi'a. Kar ki zo ki ƙara masa abin da zuciyar shi ba za ta iya ɗauka ba. Wannan shine.